Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisu sani wal ishiruna wal mi'a, hadisi na 122. Ƙala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah jira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, man qara alqur'ana, wanda ya karanta alqur'ani, fastazharahu, ya bayyana karantawar da yake yi, ma'ana wanda ya zo karanta alqur'ani bai karanta shi a zuciya ba, ya bayyana shi a fili, ko kuma wanda yake karanta ƙur'ani ya yi amfani da abubuwan da suke cikin alƙur'ani, shine fa'ahalla halalahu, ya halalta abin da ƙur'ani ya halalta wurin karantawan da yake yi, wa harrama haramahu, ya haramta abin da ƙur'ani ya haramta a wurin karantawan da yake yi. Ma'ana inda ƙur'ani ya ce nan halal ne sai ka aikata halal, inda ƙur'ani ya ce haram ne nan sai ka bar shi. To wannan shine fastas harahu. Adkalahu Allahu bihil janna, Allah zai shigar da mutum aljanna saboda wannan halal ɗin da ya halalta na cikin alƙur'ani da haram ɗin da ya haramta na cikin alƙur'ani. Wa shafa'ahu fi asharatin min ahli baitihi, sannan za a ba shi ceton mutum 10 daga cikin iyalansa, kulluhum wajabat lahumun nar, wanda an wajabta musu shiga wuta. Ma'ana a cikin iyalanka akwai mutum 10 wanda suka yi laifi, wanda Allah a cikin laifin an hadisi ya kawo ko Qur'ani ya ce wa'annan 'yan wuta ne. To za a ware wa'annan 'yan wutan guda 10 a baka cetonsu, Alƙur'ani zai cece su, wa'annan mutum 10 su dawo sun zama 'yan aljanna. Sakamakon me? Kai da ka halalta halal ka haramta haram, to wannan aikin kawai da kai na Ƙur'ani da ya zo da shi, to za a baka ceton mutum 10 na cikin iyalanka wanda Allah ya hukunta 'yan wuta ne, za a dawo da su su koma 'yan aljanna. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ne ya rawaito wannan hadisin.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.